Sun kashe kuɗi sun yi naira miliyan 10. Kuma ba kowa an ka ba ba, daga 'yan dambe sai maroƙa sai kuma abokan arziki. Don haka yau za a karrama Alhaji Bashir Mai Zinari, ya koma garkuwar Alhaji ya tashi hankali. Sannan Jabir Sada, kun san shi, Bigi, ya koma sarki yaƙi Alhaji ya tashi hankali. Waɗannan shine mutane manyan baki za su karama, sannan mu ci gaba da wasanni. Ya sannan kudawa na Najeriya na ƙasa za su karama ciyaman ɗinsu, Alhaji Abubakar Dauda Ɗan Kaduna, ciyaman na kudawa na jihar Sokoto. To, yanzu ‘yan damben arewa da kudu da kuma gurmaɗa, uwayenku na cikin gidan nan. Don haka ga Alhaji Tanko zai yi jawabi.
To masu kallonmu, ga mai girma magayakin Bardan Zazzau Suleja.
Ina kira da yawa da abokan arziki masu sha'awar wannan al'adunmu na damben gargajiya. Muna roƙon da waɗanda ke cikin ƙungiya da waɗanda ba su cikin ƙungiya, duk masu ra'ayin wannan abu, muna kira da su su ba da haɗin kai, su ba da gudunmawa yadda za mu samu ci gaba mai gogayyar sauran al'adu na jama'an Najeriya da kuma ƙasa da baki ɗaya da kuma duniya da baki ɗaya. Saboda haka ya za mu kawo tsare-tsare, insha Allah nan ba da jimawa ba da abubuwa za su tafi yadda ake buƙata da izinin Allah. Saboda haka muna neman goyon baya a masu ƙaunar wannan al'adu namu su ba mu haɗin kai. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kuma mun yi murna da zuwa Sokoto an karrama mu, muna farin ciki, a yi wasa lafiya kuma an tashi lafiya. Allah ya ƙara wasu wasannin nan gaba. Allah ya ba mu sa'a. Ga ciyaman na goma na ƙasa sai ce wani abu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To al'ummar Sokoto, ina ma kowa fatan alheri da kowa ya fatan ya wuni lafiya. Abin da muke jin ra'ayin 'yan Sokoto da ciyaman na Gurmada da ciyaman na Jamus da ciyaman na Kudu. To ya kamata su rinka haɗuwa suna jan hankalin ɗan dambe da supporter. Ba wai dole sai kana cikin ƙungiya kake supporter ba. Da wanda a cikin ƙungiya da wanda cikin ƙungiya supporter ne. Kuma muna roƙon mutanen Sokoto, don Allah ku ba Tambuwal haɗin kai. Mu inda muka san damben sarauta a Sokoto, saboda idan kace Sokoto kace Kebbi, ka kai ƙarshen dambe. To in Allah ya yarda, muna fatan ba za a sake damben sarauta ba sai gidan nan. Saboda ci baya ne gare ku mutanen Sokoto, a ce ba ku ba da haɗin kai ga lamarin wasan gargajiya. Ku ba mu haɗin kai 100%. Insha Allah muna fatan shekara mai zuwa mun ba da saƙon zuwa ga sarkin musulmi. In Allah ya so ya yarda, sai ya ba da wakili ya zo ne ya riƙa mana sarkin dambe. Insha Allah. In Allah ya yarda, muna fatan shekara mai zuwa nan za a yi damben sarauta. Tunda ai sai in aka ce sarauta, to a Sokoto aka santa. Don haka ba Kano ba, nan insha Allah, in Allah ya yarda, shekara mai zuwa ɗan damben Gurmaɗa ku sani. Shekara mai zuwa ni ciyaman na Gurmaɗa nan za a buga damben sarauta. Duk wannan Gurmaɗa ya sani. Da Jamus da Kudu, insha Allah ba a sake buga damben sarauta wani gida. Kuma ƴan Sokoto na son kuma ba haɗin kai 100%, saboda sai kuma ba haɗin kai sannan abin zai tafi. Ciyaman na Gurmaɗa da ciyaman na Jamus da ciyaman na Kudu, ku haɗa kanku. Ba a faɗa, shugaba baya faɗa, ko an zage zai yi kamar bai ji ba ne. Shi ne shugabanci. Shugaba baya faɗa. Kai kuma Tambuwal na Sokoto, ƙungiyar da muke ma kai adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi ma ciyaman na Gurmaɗan ya yi bayani.
Muna godiya na jihar Sokoto da irin haɗin kai da aka ba mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki matuƙa da irin yadda ake ba da haɗin kai, kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. 'Yan wasa kuma wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu supporters, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya. Allah ya sa a tashi lafiya. Muna ma kowa fatan alheri. Masha Allah. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Yanguwa, cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya.
To za a bashi, ai a bashi certificate ɗin.
To masu kallon mu.
Ba shi kawai. Alhaji ya. To domin na kudu a jihar Sokoto, Malam Abubakar ɗan Kaduna. To ƙungiya ƙasa ta Najeriya ta karama ka, ta yadda da zamanka chairman, kuma ta baka certificate. Don haka kudawa da arewa da Jamus da mu kanmu ƙungiya mune maka fata alheri. Ƙoƙarin da kake yi ka ƙara. Ina son ka zama ciyaman na Najeriya, ba na ƙasa ɗaya ba, ba na Sokoto ɗaya ba.
To masu kallon mu, kun dai ga wato ciyaman na kudawan damban wato jihar Sokoto, shi ma an karrama shi a wannan rana, shugabannin Jamus da Gurmaɗan.
To, Media, ku ba mu wuri a idan
Ga dai mai girma ciyaman ɗin nan, wato Alhaji Yahaya Ibn Yusuf ɗin Kash Ankari, ya taho, wato naɗin da aka yi na farko, gashi nan za a ba shi lambar yabo. Ciyaman na Gurmaɗan dai ya zo, gashi nan yana sa mai tak.
Na Najeriya, Alhaji ya kashe kai ya naɗa garkuwa. In ba ku labari,
To masu kallonmu, ga mai girma ciyaman ɗin nan na Gurmaɗa ya ba shi lambar girmamawa ta wato garkuwan Alhaji Yahaya Kash Ankari, wato Alhaji Bashiru Mai Zinare ya zama wato garkuwan Alhaji Yahaya Ibn Yusuf ɗin, ciyaman na Gurmaɗan na ƙasa. Ga kuma ciyaman ɗin nan rankatakaf ya miƙa mai wannan lambar yabo, masu kallonmu. To, ga kuma Alhaji Jabiru Sadanan, shi ma mai gayya mai aikin, wato ya zo ya saka mai wannan tag na wato shi lambar yabo ta wato Jabiru Sada, shi ma ga shi nan an ɗauko wato wannan lambar yabo na wato Gurmaɗa zalla ta ƙasa ta Jabiru Sada a matsayin. To masu kallonmu, ga dai wato Jabiru Sada nan a matsayin wato sarkin yaƙin Gurmaɗa na ƙasa, ga kuma Alhaji Bashir Mai Zinare shi kuma a matsayin garkuwan Alhaji Yahaya, shugaban Gurmaɗan na ƙasa. Gefe kuma wato cin midiya ne na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta wato ƙasar Najeriya ta harkar damben gargajiya. Gefensu kuma ga Alhaji Tanko nan, daraktan magina, wato national chairman na ƙasar Najeriya na kudawa, kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta damben gargajiya ta ƙasar Najeriya wato mai zaman kanta. Ga dai su ciyaman na Aminu Fansi da dai sauran al'umma. An gama wannan abu lafiya, da fatan Allah ya ba su wato sakamakon wannan abun nan. Gashi nan an gaggaisa masu kallon mu.
Dogon Sisko, akwai ɗan Yalon Skido, akwai Sha'aban,
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato zakakon Sanin Gurmaɗa da kuma wato Dogon Jiniyo Ramadan.
su ɗaya waɗanda aka iya nan. Nan kuma akwai garkuwan kurma, akwai autan Edward, akwai na Aisha, akwai Cangu, akwai kuma ƙawan Aisha. Don haka 100,000.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana cikuna kwaɗo tsakanin Dogon Jiniyo Ramadan ɗin da kuma zakakon Sanin Gurmaɗan.
Guda nan ko guda nan. In ka buge guda, ka yi duro guda, wanga 100,000.
Masu kallon mu, wallahi Dogon Jiniyon yana nema ya buɗe wa zakako wuta, amma dai ina har yanzu.
In ka yi kisa guda, an ka yi maka guda, za a raba, ka ɗau 60,000 ka ba su 40,000 don kai kai biyu.
To ga dai wannan wasa nan.
Kai ɗaya zan ba naira 40,000.
To ga dai wannan wasa nan.
Ko tsaro aka ci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shage.
A Jordan, ga Jordan can.
To ga dai wannan wasa nan ana baka ta ƴan banza.
Canje dan wanka. Ɗan uwa. Wai shi wannan.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Ina na Aisha.
Dogon Jiniyo Ramadan ɗin da kuma zakakon sanin guruma ɗan.
Shagon na Aisha. Wai autan na Aisha daga ɗan uwa uba.
To ga dai wannan wasa nan.
Fito. Na ce kowa ya ɗauki wanda ya rena. Dogon jango. Bura uba jango wanda ana mai bala'i.
To masu kallon mu. Ga dai shi nan ana bakatan ƴan banza. Wallahi zakako dama dai kamar jaki yake bai jin duka sai kai ta bujib gasa ya ƙi motsi. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Zakako yana nema ya buɗe mai wuta. Shagon Jango kenan a gaban wato ciyaman na gurmaɗan na ƙasa masu kallon mu. Alhaji Yahaya Kaci Alkarin ya ƙara ɗauko kuɗi kuma kai uban da ya haife ka. Ya ƙara zuwa dai yana liƙawa wato da ƙafa sanin gurmaɗa. Can kuma Usman Bosho ne shi ma yake liƙawa dogon jangon kuɗi masu kallon mu. Ote! Ote! Kai! Uban da ya haife. Garkuwan gurmaɗa. To masu kallon mu ga wasa nan kuma yanzu tsakanin shagon Bahagon Alkawoji da kuma wato dogon Alasan. To gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo tsakanin dogon Alasan ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji. To ga dai wannan wasa nan, kowa dai ya sa baƙar hula, mai farin wandon sosai shine dogon Alasan ɗin daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai ɗan wandon ashkala ashkala shine shagon Bahagon Alkawojin. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin Abba Shagon Bahagon Alkawojin da kuma dogon Alasan ɗin. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To dogon Alasan dai ya cire hular shi. Masu kallon mu ga kuma Jiniyo Ramadan nan ya fito filin daga shi ma.
Dai wannan wasa nan ya ke ya dogon Sisko kenan, nan kuma autan na Aisha ne, ciyaman na Gurmaɗan, wato da ciyaman Alhaji Tanko da kuma Alhaji Usman Bosho suke wato liƙawa shi autan na Aisha kuɗi masu kallonmu. To ga dai ciyaman ɗin nan ya ƙara zuwa ana liƙa mai. To masu kallonmu, za mu koma kuma gurin dambe domin ana yin dambe. To masu kallonmu, autan biyar ɗin kenan, shi ma Alhaji Yahaya Ibn Yusuf ɗin kashi alkali yake liƙa mai kuɗi da shi da Alhaji Usman Bozo. Ga kuma dan Allah, dan Allah, dan Allah, ga kuma dogon Mai Takwasara nan shi ma a gaban Alhaji Yahaya Ibn Yusuf. Kai kai, wanda ya aike. To ga dai wannan wasa.
Na san wurin da kan ɗara yaro, dogo, na san wurin da kan ɗara manya. Ta yi baƙin da cizon da nake, ta yi bakin ni na mai sai.
To masu kallon mu, dogon Mai Takwasara kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, dogon Alasan. To ga dai dogon Alasan nan, autan biyar ɗin ya tare shi, ya ce ya mai kisa biyar. Ga kuma Junior Ramadan nan shi ma ya zo ya ce ba zai yi da shi ba masu To ga kuma wato tawagar Alhaji ta daraktan magina masu kallon shagon Kosila yake nan, wanda jiya aka yi bakatan 'yan banza a birnin Shehu jihar Sokoto. Masu kallon mu, wani wasa ne nan kuma ya haɗu tsakanin garkuwan kurma da kuma wato dogon Mamman ɗan San Inna. To masu kallon mu, ga dai garkuwan kurman nan da safa a ƙafa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To masu kallon mu, wallahi garkuwar kurma dai yana nema ya farmaki wato dogon Mamman ɗan Sanyin nan, amma dai ina. Ana dai yin damba mun koma. Eh. To masu kallon mu, ga dai shi nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa na masu kallon mu. Wallahi dogon Mamman ɗin ya farmaki garkuwar kurman, amma dai garkuwar kurman bai kai ba. Gashi nan ana fafatawa, gashi nan ana ƙazamin dambe masu kallon mu. Garkuwar kurma, garkuwar kurma, dogon Mamman, gashi nan a kusan zuwa bakin iyaka. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, garkuwar kurma, dogon Mamman ɗan San Inna, garkuwar kurma, dogon Mamman ɗan San Inna, ga dai wannan wasa nan masu.
Wallahi an yi cin kunama kwaɗo masu kallon mu. Dogon Sisko kenan a gaban wato uban kudawa na ƙasa, Alhaji Tanko daraktan masu kallon mu. Nan kuma dogon kyalli aka ɗauko waƙarsa masu kallon mu. To masu kallon mu, dogon dogon Mai Takwasara kenan shi ma a gaban Baba Ɗan Moyi. Gashi nan ya ɗauko waƙarsa, mai gidansa kuma ya zo ya liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Masu kallon mu, shagon Kosilaye kenan wanda jiya aka yi ba kacan ɗan banza aka fafata wannan dambe da shi da Alasa, gashi nan a gaban Abdullahi Ashafa masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan an ɗauko. Masu kallon mu, shagon Kosilaye kenan a gaban Abdullahi Ashafa masu kallon mu. Ga Ɗawisu sarkin ado na fiya-fiya na Kudawa yana liƙawa wato shagon Kosilayen kuɗi da shi da ciyaman na wato ƙasa masu kallon wato na jihar Sokoto na Kudawa. An gyara mana. To masu kallon mu, ciyaman ne dai yake liƙawa wato Fesan na dogon auta kuɗi masu kallon mu. Ga kuma ciyaman na gurma ɗannan shi ma ya zo yana liƙawa Bahagon Washa kuɗi shi ma masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu yanzu tsakanin Jiniyo Ramadan da kuma wato autan na Aisha masu kallon mu.
Kuɗi na yan dambe ne, na rance da Allah duk maroƙin da an ka tafi ba ma ɗan dambe kuɗi, wallahi ya tafi gidan Nan ba wurin roƙo ba ne, wurin dambe ne.
Autan na Aishan dai shine mai wando ashkala daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
Ɗan mai tsuwa na ya ba su.
Shi kuma Jiniyo Ramadan ɗin shine mai baƙin wando da jahula aka daga ɓangaren wato Jamus.
Kan shi ne, duk mai son dambe ya tube.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Tun da ni gane Jango na tsoron ka, da yanzu ai dama Jango ba nuna ba. Ina Jango?
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai ba sai ya kashe ka kashin da ya baka jiya.
Wannan wasa dai nake ganin yau ya taɓa haɗuwa a birnin jihar Sokoto, ni dai in ma an taɓa ba mu dai taɓa ganin shi ba.
Bari yaran da shi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya yi ƙarinka.
Autan na Aisha dai shine masu kallon mu. Wallahi Jiniyo ɗin ya kai hari amma dai bai same shi ba. Gashi nan an rukume masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza.
Kar ka san kar, ni ba so kokowa. A yi ta ta ƙare.
To ga dai wannan wasa nan gashi nan ana kai farmaki.
Tana Aisha, shi ne Gurmaɗa. Yau ba mai laya ga kai. Shi ne Ramadan na Alasan Shagogoye.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza.
Arewa, Gurmaɗa, Jamus, Gurmaɗa, wannan ita ce adawa, ita ce waburi. To jama'a,
To masu kallon mu, kuna dai jin ƙarar duka yanda yake sauka a junansu. Gidan dai yayi shiru, ana ga ana kallo a ga yadda wannan wasa zai kasance.
ga masu YouTube mu yi magana sanarwa daga bakina dambe
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
yauwa
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ana dai cin kunama kwaɗo.
yaro da yaro, Gurmaɗa da Jamus. Yauwa, wai ciki ne ɗaya kaka bugu. Kai Alasan,
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
shagogoye, ya yaro kana abin ga babu kowa na sani.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ana cin kunama kwaɗo, gashi nan ana dai tsakiyar fili.
Shi ga wallahi giwata. Ina ruwanka da yanzu haka an kai jiya da ni da shi muka magana mu ne ruwanka.
To ga dai wannan wasa nan.
Shi magana kuma ku ce ya ɓace.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na raba ku da magana tsakaninmu da ɗan dambe. Wallahi wancan yaron ko kai ne bai taimaka ba, balle ya ɓaci wani.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, dogon wato Jiniyo Ramadan ɗin da kuma autan na Aisha masu kallon mu.
Kai ne ma bai taimaka ba. Don haka don Allah in ka ji mana abin mu ka rufe bakin. Na sa security. Na sa security su kama duk wanda ya samu da ba.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, an rukume ana bakatan 'yan banza.
Wanga dambe ba a raba shi. Wanga koko a ce kai. Aminu shiga da kada a buga, kada a buga. Ba mu ko ɓaci muku rabu da mu.
To ga dai turmi na biyu nan an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin autan na Aishan da kuma wato
Ba dogon dogo ba, ko dogon zara za a dambe da shi. Allah ya yi dambe da shi. In an buge shi yana bugewa. Ko a tambo, tambo.
Jiniyo Ramadan ɗin masu kallon mu.
Kai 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 kai. An ce ba. Dogon Sisko, to haka 50,000 wallahi tsoro ne haka. Ebe, na rantse da Allah. A'a. A'a. A'a.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Alasan, kai da sarki nawa. Ba ni shi gobe ga 100,000. Dole ta ƙare. To kun ga da ya haka kun ce ya ɓace ku.
To masu kallon mu.
This is what you don't know. Ka ba ni shi gobe.
To ga dai wannan wasa nan.
Kai, wannan damben ban ba da kuɗi in ba buge ba. Alasan, Jiniyo, ka san dambe biyu gare ka. Da dogon Sisko da autan da Aisha. Da haka wallahi ga 100,000 ga cikin aljihu.
To ga dai wannan wasa nan ana ta bakacen 'yan banza, ga shi nan a tsakiyar fili tsakanin na Aishan da kuma wato Jiniyo Ramadan ɗin.
Har yanzu ban ji an kuwa ba. Har yanzu ban ji an dariya ba. Ga ku ƙasa. Ina naka. Tsaya nan. Biyu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kowa ya buga ɗaya. In ka buga ₦1,000.
To ga dai wannan, kuna dai ji abin da President Tambuwal ɗin yake faɗa.
Da duk ka buga ₦1,000. Dubu 2,000. Ko tuna arewa ka zo ka gida 2,000. 2,000. A wannan ba bugu na ba hauka ta. 2,000. Dambe tsakanin Gwarayo da Wamako za a maimaita ta ranar Asabar a cikin wannan gidan.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Dambe tsakanin Wamako da Gwarayo za a maimaita ta a cikin wannan gidan ranar Asabar.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ana ta bakacen 'yan banza nan.
Ba a ba da kyauta ba a final ba a kisa ba. Don haka in Allah ya kai mu ranar Asabar a cikin wannan gidan za a maimaita wannan dambe.
To, to ga shi nan dai ana ta bakacen 'yan banza tsakanin dai shagon Kosi Layan, wai tsakanin autan na Aishan da kuma wato Jiniyo Ramadan ɗin.
Kun kuma 'yan YouTube muna da maganganu gobe da ku. Kai! Na Aisha ka saka gwada maka wallahi.
To masu kallon mu, wallahi na Aishan ya kai mai hari, amma dai Jiniyo Ramadan ɗin ya cinye.
Saki to! Saki mana! A kakka buge shi. In an ya tsaya ya ɗaga hannuwa na Aisha.
To,
Ya ɗaga hannuwa in ka saka kakka buge shi.
kun dai ji abin da wato shi alƙalin wasan yake faɗa akan in an yi hannu.
A sha ruwa. A sha ruwa.
Kallonmu a gurguje ga wato Jabiru Sada nan Bigi Sokoto a matsayin sarkin yaƙin ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari, za mu ɗan yi magana da shi kwata sakan 70 ne. Wato mai girma sarkin yaƙin ciyaman na ƙasa na Gurmaɗa, me za ka ce a wannan rana da wannan naɗi da aka yi?
Assalamu alaikum al'umma wannan duniya, muna yi wa kowa fata alheri. Muna godiya da Allah da ya kawo mana wannan rana inda aka yi muna naɗi da ni da abokina Alhaji Bashir Mai Zinari. Ni an naɗa ni a matsayin sarkin yaƙi, sannan kuma shi a matsayin garkuwa. Wannan abu ne wanda na alfahari, muna roƙon Allah ya taya mu riƙo, Allah Ubangiji ko ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu.
To masha Allah.
Sannan ina son in yi godiya ga uwayen gidanmu na kudu da suka zo nan wurin, Alhaji Tanko, daraktan magina, Alhaji Aminu Mai Anguwa. Duk muna godiya da irin soyayya da suke nuna muna, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da Bigi Sakkwatan ya faɗa. Ga kuma wato Alhaji Bashir Mai Zinare, shi kuma a matsayin garkuwan wato Gurmaɗa na ƙasa ga baki ɗaya, shi ma za ku ji maganar da zai yi game da wani.
Girma ciyaman na ƙasa Alhaji Yahaya Kash Ankari, Sarkin yaƙin Alhaji Yahaya Kash Ankari, ni kuma Alhaji Yahaya Kash Ankari ya yi min garkuwa.
Ne garkuwan Yahaya Kash An Kare. Ina godiya da wannan naɗin da aka yi muna, muna godiya da uwayen gidanmu. Allah ya saka.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin wato dogon dogon Mai Takwasara da kuma Bahagon Alin Tarara. Dogon dogon Mai Takwasara kenan yake yin rawa, an ɗauko ƙasa. Ga kuma wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin wato shi dogon dogon Mai Takwasaran da kuma Bahagon Alin Tararan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To wallahi gashi da ana baka ta 'yan banza, dogo dogon Mai Takwasara, Bahagon Alin Tarara, dogon dogo, wallahi ya kora shi, ya kora shi har bayan fili masu kallonmu. To ga dai dogon dogon Mai Takwasaran nan ya bawa dogon, wato dogon Mai Takwasaran ya bawa dogon dogon Mai Takwasaran ruwa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga kuma haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa tsakanin dogon dogon Mai Takwasaran da kuma Bahagon Alin Tararan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, dogon dogon ya masu kallonmu, wallahi dogon dogon Mai Takwasaran dai ya hallaka wato shi Bahagon Alin Tararan masu kallonmu. Ga kuma Alasan nan ya zo yana yi wa alƙalin wasan magana, ga kuma dogon dogon Mai Takwasaran nan shi ma yana magana masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa sakamakon ba a yarda da wannan kisa ba masu kallonmu. To ga dai wannan wasa na an shiga har bayan fili, to wallahi ya kora shi masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai yadda wannan wasa ya kaya nan.
Kuma idan an busa,
Wucewa zan yi haƙuri, ɗan gyara mu, ɗan gyara mu.
Babu kisa. Babu kisa. Kisa.